Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin yammacin ranar Laraba. Yanzu za ku ji mu ɗauke da muhimmin labari. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da canjin mulki da aka samu a ƙasar Nijar. A inda mataimakin mai bada shawara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce wannan abin Allah wadai ne ga irin salon canjin mulkin da a samu a ƙasar ta Nijar. Sannan mai magana da yawun shugaban ƙasa a can babban birnin tarayyar Nijar, wato Mr. Stephen, ya ce babban abin da yake jiye ma tsohon shugaban ƙasa mai murabus wanda aka sauke a kan kujerarsa, wato Muhammad Bazoum kenan, ya ce yana jiye ma lafiyarsa ganin irin halin da yake ciki a halin yanzu, domin kuwa ya zama ɗaya daga cikin irin mutanen kirki da ake iya alfahari da su a ƙasar ta Nijar baki ɗaya, domin kuwa ya kawo abubuwan alfanu ma ƙasan da kuma yankin na. Haka dai shugaba mai magana da yawun rundunar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce gaba ɗaya duk wannan abubuwa da aka samu da kuma duk irin tarzomar da a samu a ya ce domin kuwa ba ƙaramin kuskure ne a sauke duk wani mai mukamin gwamnati da ke cikin ƙasar ta Nijar ba. Sai dai babban abin tunani a halin yanzu shine halin da tsohon shugaban ƙasa mai murabus, wato Muhammad Bazoum kenan, yake ciki a halin yanzu, shine babban abin dubawa a halin da ake ciki a halin yanzu. Sai dai wasu daga cikin manema labarai da suka tattauna da wasu daga cikin ma'abota gudanar da wannan zanga-zanga ko kuma gudanar da wannan tumɓuke tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Muhammad Bazoum, sun ce lallai hakan kaɗai ka iya kawo gyara a cikin ƙasar ta Nijar. Sannan kuma halin da ake ciki a halin yanzu, waɗannan mutane da suka yi wannan ƙulle-ƙulle har suka sauke tsohon shugaban ƙasa mai murabus Muhammad Bazoum sun kulle duk wata kan iyaka da kuma kan iyakokin ƙasanta, domin ba zai zama ba shiga ba fita tsakanin ƙasar Nijar ɗin da sauran ƙasa da kuma makwabtan ƙasar Nijar ɗin baki ɗaya. A hakan dai yanzu hakan haka ake ciki abin da ake kan juyawa a cikin ƙasar ta Nijar. Sannan babban sakataren yaɗa labarai da ke na gudanarwa a jihar ta Nijar ya ce lallai babban ƙalubalen da ƙasar take ciki a halin yanzu shine babban damuwan da aka fi tsana ko kuma ake ƙoƙarin shawo kai a halin yanzu shine kulle kafafen yaɗa labarai da kuma kulle kan iyakokin ƙasan, shine ya fita da hankalin mutanen ƙasan da kuma duk wanda abubuwan ya shafa a halin yanzu. Tuni dai mutanen makwabtar ƙasar Nijar ɗin suke taya su da addu'o'i, domin kuwa wannan ba ƙaramin abu bane ya same su, domin kuwa wannan shugaban ƙasa nasa Muhammad Bazoum yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasan da ake sa rai da gudanar da abubuwa na adalci a ƙasar tashi. Kuma mutanen ƙasar su kansu sun ba da shaida ga irin yadda yake gudanar da mulkinsa a ƙasar ta Nijar, domin kuwa ƙorafe-ƙorafen da mutanen yankin ƙasar suke gudanarwa a halin yanzu sun nuna lallai ba a yi abin da ya kamata ba, domin kuwa shugaban ƙasan yana iyaka ƙoƙarinsa wajen gudanar da mulki cikin limana da kuma zaman lafiya. Sai dai hakan ya ci karo da irin ra'ayin da su mutanen da suka gudanar da juyin mulki a ƙasan suke buƙata. Yanzu hakan dai ana ta ƙoƙari wajen sawo kan al'amura akan abubuwan da suke gudana a ƙasar ta Nijar. Ku kasance tare da shafin Babban Masarauta domin jin wani rahoto dangane da irin halin da ƙasar take ciki nan ba da jimawa ba.